A'a. Gashi wayan Laure aka kashe. To na ta je ne haka? Alhaji. Hello, Alhaji. Me? Club? Laura club? Kai ka je ka ganta? A club ba ka ce mu ba, Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laure a club?
Alhaji, na ɓata maka rai ko?
Ba na ci da fara. Ina kika je?
Ba na faɗa maka inna ba ta jin daɗi na je in duba ta ba?
Ƙarya kike, na je gidan an ce baki zo ba. Kuma abokina ya mun waya an ce an ganki a club. Kuma shi ma ya je ya ganki da kansa.
Ki me?
Club.
Ku me?
Club.
Okay. Watan karuwa ka hauro ka kawo ta cikin gidanka kenan. Watan ni karuwa ce.
Dala ka fara. Dala can. Ba zan taɓa yadda ki rinƙa mun wasa da aure ba. Ni ba mutumin banza ba ne. Ba Laure, me kika rasa ne a cikin gidan nan? Me ba na miki ne? Eh?
Ni aka gani a club ko? Ni ce dai a club ko? Club ko?
Ina za ki je?
Za ka ga club.
Laure? Ha? Laure? Kina ina ne? Ina takarduna?
Ka saurara, ka dakata. Okay, ba ka sa ka ji maganar ke.
Me yake nufi?
Alhaji, ka nutsu. Ka nutsu ka tsaurara ka ji abin da zan faɗa maka. Wannan ihun da kake yi ba zai tsinana komai ba.
Me?
In ban da kai ma duk ilimin naka ya tashi a banza, baka san me kake yi ba, ka yi bacci, ka tashi, ka zauna, ka yi tunani, ka lura, ka ga ni na yi maka kama da kalanka, ka dube ka, ka dube ni, ai kai ma ya kamata ka san cutan kanka kake yi. Zancen kuma takarda da kake yi baya gurina, yana gurin mai gidanka da ka cuta, sai ka je can ka karɓa. Aure na zo na yi na ɗan wani lokaci na gama da kai.
Laure? Laure? Ta kashe waya. La ilaha illallah. Laure ta kasa rayuwa. Kasa alheri. Hello? Alhaji? Hello, Alhaji? Me? Kai ka turo ta? Wane gida? Wannan da nake ciki? Inna lillahi wa Raji'un ta kasara ni farar mace. Na buɗe farar mace.
Hello? Ina wuni? Lafiya lau, ya aiki? Ya ofis? Albishir? Fari. Allah! Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. To shi kenan sai.
Wallahi hajiya, in ba ki a garin nan, ni na san fa irin halin da nake shiga a garin nan. Gaskiya hajiya, ni ba inda zaki, ba ki je ko ina ba wallahi.
Mai gida kenan. Me ya damuwanka?
Ga babur ɗina ma ya lalace yana dare.
Kuɗi kake so kenan?
Ina son kuɗi mana hajiya, ki ma ki sani.
To ga wannan.
Allah ji kan magabata hajiya.
Amin mai gida.
Amma za ki dawo da ni?
Insha Allah a jirgi zan je na dawo mai gida.
To shi kenan, yanzu ga abinci zai ki ci ko?
A ai maganan abinci kawai ka bar shi.
A ni sai na baki abinci, ka tafi da yunwa hajiya ba zai yiwu ba.
Mai gida kenan.
A baki ma zan baki. Hajiya kenan.
Galibin mutane suna yaudarar kansu. Wasu mutane suna biyewa 'yan bori da bokaye da 'yan tsubbu, suna wasa da hankulansu. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa ba a saka maganin ku cikin abin da Allah ya haramta ba. Duk mutumin da zai cakuɗa wani abin da Allah ya haramta ya baka magani, ba magani ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ce wannan abu baki ne, duk irin shigar da za ka yi cikinsa ba abin da za ka gani sai baki. Saboda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Allahu akbar.
Ubangijin da ya halicce shi ya tsarkake zuciyarsa da ma ka zubar fu'ad mara. Don haka akwai hadisi da Sayyidatuna Hafsa mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yar Sayyidina Umar Faruk, ɗaya daga cikin ashiratul mubashirin fil jannati, wa'inda ake musu bishara da aljannatin a nan gidan duniya.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna
Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ije wajen boka ko ɗan duba ya tambaye shi wani abu ya gazgata shi cikin abin da ya faɗa, in ji manzon Allah, ba za a karɓi sallarsa ba har ta tsawon kwana 40.
Inna
Shi isa a ka'idar larabci ya mata nakira, ya ce salatan, ba za a karɓi nafilarsa ba ballantana farillarsa, ba za a karɓi farillarsa ba ballantana nafilarsa. Duk mutumin da ba a karɓa masa sallarsa ba, menene farki tsakanin musulmi da kafiri?
Sallah.
Idan ba a karɓi sallah ba a sanin ba yayya sunansa ke.
Haka.
Wani hadisi Wani hadisi da na karanto, Imamu Muslim shi ya zo da shi a cikin Sahih Muslim. Sannan na akwai hadisin da Sayyidina Abu Hurairah ya zo da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala sayyidina Muhammad rasulullah. Sannan haka nan Ibn Majah ya kawo shi. Alhamdulillah ala kulli hal.
Wanda aka yi.
Kai?
Eh?
Waye kai?
Eh?
Waye kai?
Ni ne.
Kai ne wa?
Ni ne mijin Hajiya.
Ka kalli ido na ka ce wai kai ne mijin babata. Zo ka fita!
Eh?
Zo ka fita bara!
Ai.
Zo ka fita!
Ai. To bari zai ɗibo kayana.
Kana sake taku ɗaya nan in ba buɗe ma ciki kai ka san ko ni waye kuwa?
To. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Zan fita.
Zo ka fita!
Zan fita.
Na rantse da Allah sai in kaddamar ma fita!
To. Hajiya.
Aha.
Yi haƙuri, zan fita. Zan fita ai mana.
Fita. Fita! Kai ka kalli ido na ka ce wai kai ne mijin babata? To na rantse da Allah bari ma umman ta zo wallahi ido na idan.
Mami! Mami!
Na'am.
Na fito nan.
Habiba.
Ah.
Lokacin makaranta yayi. Habiba, dama ina da wata magana da nake son in gaya miki.
Ni?
Na ga wannan bawan Allah ya lallabo ya dawo wurinki. Ina jinjinawa saboda lokacin da ya auri yaki shi yayi sanadiyar rasuwarta. Ba irin azabtarwar da bai yi mata ba. Saboda haka ni tun da na gan shi, ni hankali na ma bai kwanta ba. Saboda ina gudun abin da ya waye ki, ni fa kai ya dawo kanki. Dan ba zan ji daɗi ba. Gaskiya abin ya dame ni fi sabilillahi.
Umma, ki ɗauka muƙaddari ne daga Allah dukkan abin da ya faru. Shi karan kansa bai san ko wannan abin zai faru ba, saboda haka duk abin da kika ga ya faru daga Allah. Ni ma zan shiga ba wai don saboda wani abu ba ne, kawai saboda yata. Kin ji mama?
Komai muƙaddari ne daga Allah. Amma ni tsoro na kai ya maida min ke gawa, ya raba ni da wancan ya zo ya raba ni da ke. To amma ba komai. Allah isa haka shine mafi alheri.
A
Allah kuma ya zaba mana mafi alheri, ya kuma tabbatar da alheri. Eh, shikenan, a da lafiya. Allah ya tsare. Da shi albarka. Allah mun ban maka zaɓi. Ka sa haka shine mafi.
A'a. Me haka Hajiya?
yaushe ka shigo?
A'a.
Me ya kawo ka ɗaki na?
Haba Hajiya, ni fa mijinki ne. Tun da muka yi auren nan baki taɓa bari na kwanta akan gadon nan da rana.
Wanda ke anguwan nan su zo su yi maka shagan duka ka fita kafin in buɗe ido. A fita. Jama'a gashi nan bai ba zai fita ba.
Ya haƙuri, ya.
Tap tap tap. Oh, ni na ga rayuwa. Kai gode
Kin san ba kya son sa kika aure shi? Kin aure shi ki je ki dinga wulaƙanta shi? So kike ya sake ki? Ki zama ƙaramar bazawara a gari?
Na sani ba wai ban sani ba. A duk duniya babu wacce na fi so a duniya kamar yayata. Na yi shiru ne kawai kuma na san shi sanadiyan kashe ta. A duk lokacin da ya shigo cikin gida sai na ji wani baƙin ciki ya shiga cikin raina, shi yasa nake gallaza masa azaba. Baba, duk abin da kika gani kawai ki shiru da bakinki, ni na san abin da yasa na aure shi.
Kina ɗaukan fansa ne?
Eh mana, irin azabtar da ita da yayi, tana fa da ciki fa baba, ki duba irin wannan abin ki gani. Sai na tsara ido na gani, daga ni fa sai ita fa muka rage miki. Haba.
Habiba, kake manta. Aure ba abun wasa ba ne. Na so ki biyayya ga aurenki. Aljannan ki yana tafin kafan mijinki. Ba abun da ya fi zama alheri akan ya mace kaman aure. Saboda haka ni na kyautata zantar na.
Na gajiya.
Ya aiki kuma?
Alhamdulillah.
Ina ciki na ji an ce ana sallama ne. Shi ne na leko na ga wane ne, lafiya kuma?
Eh, ni na zo wajen Hajiya ne.
Hajiya kuma?
Eh.
To ai Hajiya ba ta nan, sai riga sai tafiya yau kwana 3. Je ka. Fita daga gidan nan yanzu yanzu in ba kana so in maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba.
A'a.
Ba ka da hankali ne zaka zo neman mata wani?
Baka.
Fita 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 fita.
Allah ya baka.
Allah gafarta malam. Abin da yake tafe da ni shine na zo ne saboda a baya akwai mijin da na taɓa samu. Na je gurin wani malami sai ya buga min ƙasa ya min bincike. Sai yake gaya min cewa akan wanda na kawo nake so ya duba min mahaɗar arzikina ne. Sai ya duba min ya ce ba mahaɗar arzikina ba ne. Yana da ƙashin tsiya. To ni kuma gaskiya shine ya sa kawai na fasa auren shi don ba na son mai ƙashin tsiya. Shine da na samo wannan mijin na je gidansa domin a mun bincike, shine na samu Allah ya mishi rasuwa. To don haka aka mun kwatancen gurin kamala.
Don haka na zo nake son shi ma wannan a buga min ƙasa a duba min shi don ba na son mai ƙashin tsiya.
‘Yata, kin makara. Da yawa a cikin mata sun makaru. Babu wani mutum da isan inda arzikin ɗan uwansa mutum yake sai sarkin da ya halicce shi. Istihara ya inganta ingantaccen hadisi wanda manzon Allah ya koya mana, ba aure ba, duk abin da za ka yi irin wannan istiharas, amma ba zuwa wajen ƴan bori ko bokai ba. Fa kowane malami ne malami ba. Akwai ƴan bori da suka shiga irin ta malamai. Arziki na bawa ko abokin arziki, Allah Ubangiji ya riga ya shimfiɗa wa bawa arzikinsa tintin, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a ingantaccen hadisi: inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, cewa dukkanin ɗayan daga cikin ana haɗa halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa yana nuɗufa maniyyi kwana 40, har zuwa ƙarshen hadisin da yake cewa summa yursal alaihi malaku, sannan sai a aika masa da mala'ika ina cikin mahaifiyarsa, ba da na fashin ruhi, bayan ya hura masa ransa, bi katabi riziki, wannan mala'ikan ya rubuta arzikin wannan mutum, wa ajali, da me zai kashe shi, wa amalihi, da me zai aikata, wa shaqiyyin aw sa'id, dan wuta ne kuma ko dan aljanna. Babu wani bawa da isan ina arzikin ka yake, ballanta na in nuna mashi. Kina ganin akwai wanda zai yi wasu dabarbaru a ciki ya canja waccan kaddarar ta arziki ta koma ta tsiya, ko ya canja ta tsiyar ta koma ta arziki? Ke ma yanzu da wani zai fito neman ki, in ya je wajen bokaya, ta iya yiwa a ce masa ke ma ƙashin tsiyar gare ki. Wani hadisi na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yana cewa man ata arrafan aw kahin fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya je wajen wani boka ko ɗan bori ko ɗan dabo ya gazgata abin da ya faɗa, to ya kafircewa abin da aka sauko da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Baihaqi da Hakim ma sun rawaice shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa minna, baya tare da mu, baya tare da mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tana da ma'anoni barkatai, amma ala taqsir, a taƙaice, baya tare da mu a ɗanɗanar rahamar Allah a lahira, baya tare da mu wajen tsallakewa siraɗi da Allah ya shimfiɗa ta ba wanda zai yi shiga cikin aljanna sai ya bi ta kai, baya tare da mu a inuwar al'arshin Allah inda za mu zauna, baya tare da mu. Wane ne baya tare da mu? Man taɗayyara aw tuɗayyara la, wanda i ta ɗaye ya ciri tsuntsu, misali ne, ba sai lalle tsuntsu ba, akwai irin waɗannan abubuwan yanzu suna tadawuri a cikin mutane, ma'ana suna kekewaye. Wanda ya ɗauki tsuntsu ya ɗaga sama ya sake shi, tsuntsun ya yi gabas, wai ya yi gabas ɗin a nan zai je ya samu arziki. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ta ɗayo. Man ta ɗayyara au ta ɗayyara la, wanda i canfi ko aka yi masa canfi, au ta kahana au ta kuhinala, ko ya yi bokanci ko aka yi masa bokanci, au sahara ko ya sihiri, au sihira la, ko ya sa aka yi wani sihiri. Wa Ataka yana fasaddaqahu bima yaqulu faqad kaffara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina magana fa duk hadisin nan da aka yi akan wanda ya taɓa zuwa su ɗaya. Ina ga wanda ya ɗauki wannan sana'ar sa ce kullum sai yayi birni da kasuwannin ƙauye.
To malam, na gode, Allah ya saka da alheri. Insha Allahu ba zan ƙara bin gurin bokaye ba. Zan tashi in dinga roƙon Allah domin Allah ya min zaɓi na gari.
Akwai istihara da ta inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani akan ta. Za ka yi shi akan kowace al'amura ma ba sai akan kawai aure ba.
Zan yi istiharar da kace ta inganta na bawa Allah zaɓi. Na gode, Allah ya saka da alheri.